A halin yanzu za mu gayyaci shi babban bako mai jawabi, wato guest speaker kenan, ya zo ya mana jawabinsa. Guest speaker Professor Mansur Isa Yelwa Esquire, sarkin malaman Walin Tafawa Balewa. Falyatafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa mahalarta taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taro mai albarka na shaida yaye ‘ya'yanmu da ƙannenmu bisa saukar karatun Alƙur'ani da haddace shi a wannan birni na Gombe. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Hadisi ne ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Umar a cikin Sahihu Muslim, da ya ce duk wanda aka gayyace shi zuwa walima, ursan kana au nahwahu, ko walimar aure ko walimar da ba ta aure ba, ta makamancin hakan, ta wani abu na farin ciki, to lallai ya amsa. Ƙarƙashin wannan hadisi, Alƙadi Iyad da kuma Imamun Nawawi da ya biyo bayansa sun lissafo waɗansu nau'uka na walima da tarurruka da gayya da ake yi saboda a yi celebrating wani abu mai muhimmanci ga musulmi, har suka kirgo abubuwa guda tara waɗanda magabata suke yi. Ɗaya daga cikinsu shine walimar da ake ce alhazaka, wanda ake yi wa yaron da ya haddace Alƙur'ani. Haka tun lokacin magabata suna da wannan aiki mai kyau na yaron da ya haddace Alƙur'ani a kira mutane a yi walima, a karrama shi domin a nuna godiya ga Allah. Kuma dama babu abin da za a gode wa Allah da shi kuma har a nuna farin ciki a kai sama da Alƙur'ani. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ɗaya daga cikin fassarorin ko fadlullah ko rahmatullah shine Alƙur'ani. Saboda haka muna taya murna kama daga kan babanmu zuwa ɗan uwanmu zuwa sauran 'yan uwa da suka zama iyaye ga waɗannan yara namu akan wannan munasaba ta alkhairi ta haddace Alƙur'ani. Yaranmu, Allah ya muku albarka. A cikinsu akwai 'ya'ya ga abokinmu Injiniya Abubakar Manga, akwai kuma 'ya'yan malaminmu a Sheikh Abdulkadir Ismail. Allah Ubangiji ya musu albarka gaba ɗaya. Duk lokacin da aka tara yara ana musu irin wannan saukan karatu Alƙur'ani, ina taya su murna, sannan ni kuma nakan tuna cewa ni ba a yi mun saukan karatun Ƙur'ani ba. Lokacin da muka yi karatun Ƙur'ani ko muka yi haddarsa, ba a yin irin wannan abu mai kyau. Ana yin saukan Ƙur'ani, amma gaskiya ba kowa yake samun gatar a yi masa ba. Mai yiwa babana lokacin da ni na haddace Ƙur'ani bai da hali da za a yi bikin da za a yi saukan karatun Alƙur'ani. Ni duk yarana da suka yi na yi musu, amma ni ban samu wannan gatar ba. Shi yasa in na ga yara haka ina taya su murna. Allah kaɗai ya san yadda suke ji a yanzu.
Musamman kuma wannan tsarin da aka ɗauko su sama aka ajiye su a sama, kowa yana ganin su, ga kuma malamansu a can gefe, sai na hararo mana da irin abin da zai faru a farfajiyar kiyama in Allah ya so. Muna fata Allah ya sa dukanmu muna ciki. Idan ba mu samu na duniya ba, Allah ya sa mu samu na lahira. Kafin in zo kan wancan bayanin, matashiyar da zan yi ita ce, ba abun mamaki ba ne idan ka yi wa Allah hidima, shi Allah Maɗaukakin Sarki gafurun shakur, a cikin kuskurenka na hidimar sai Allah ya yafe maka, alherin da ke ciki kuma sai Allah ya maka sama da abin da kai ka yi. Gafur sai sa gafara Allah ta shafe ka akan kurakuran da kai, sai ya yafe maka. Sunansa na Shakur sai sa albarkarsa ta shafe ka ta yadda abin da ka yi mai kyau sai Allah ya gode, saboda Allah idan ya tashi biya yakan nuna da gaskiya gode, ba kuma wanda ya fi Allah godiya. Malam Abubakar Manga alamar godiyar Allah ce gare ka. Dukanmu nan wanda ya samu damar yin saukan karatun 'ya'yansa, daga wanda ya ƙwaya biyu sai wanda ya uku, amma kai a ce ka tara waɗannan yaran duka, ga mata guda biyu a ciki, ga maza da yawa kuna ganin su a nan, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya zama Allah ya sa 'ya'yanka sun samu wannan alkhairi da albarka. To abin da nake tunawa shine ba mamaki godiyar Allah ne gare ka. Malam Bakar shi ya karantar da 'ya'yansa da kansa, domin makarantarsa da ya buɗe ne yana karantar da su da kansa a cikin gida. Daga baya ya buɗe makaranta, ya ɗebo wasu malaman kuma ya haɗa da 'ya'yan waɗansu. To sai Allah ya gode masa akan wannan, sai sa 'ya'yansa kuma suka yi fice, ta yiwu sama da 'ya'yan waɗansu ma, sai 'ya'yansa suka fi cin moriyar makarantar tasa da ɓangaren addinin da ɓangaren boko sama da wani duk da ya ci amfanin makarantar. Yana daga cikin godiyar Allah ne gare ka. Sai yana daga cikin godiyar Allah gare ka da kai ma ka sadaukar da lokacinka kai karatun Ƙur'anin kafin kai ka ba 'ya'yanka. Ina tuna lokacin da shi Malam Abubakar yake da ƙoƙarin himma akan ƙoƙarin haddar Alƙur'ani da kuma koyon tajwidinsa. Ina cikin waɗanda suka saurari karatunsa na Alƙur'ani, kuma ya yi wani karatu a wurinsu na tajwidi. Akwai wani tsari da yanzu Allah ya sa muka ƙirƙiro shi muke yi a kan 'ya'yanmu da kuma 'ya'yan waɗansu, shine na haddace Alƙur'ani a ɗan takaitaccen lokaci. Dama ce aka samu ta wani yayi da zamani ya kawo shi, da ba a san shi ba. Da abin da muka sani, mafi ƙarancin shekarun da yake ɗaukan mutum ya haddace Ƙur'ani shine a ce mutum ya haddace a shekara 3. To yanzu sai aka samu yayin da ake haddace Alƙur'ani a shekara 1 da ƙasa da haka. Ta cikin duk waɗanda na sani, cikin waɗanda suka yi hadda Ƙur'ani a baya, ban san wani da Allah ya bashi damar yin hadda Ƙur'ani cikin takaitaccen lokaci kamar Abubakar Manga ba. A sani na, in na yi kuskure ka zo ka gyara, a wata 6 ya gama hadda Alƙur'ani. A wancan lokacin yana da wahala in ka gama mutum ma ya yarda. Sai daga baya ni kuma na gwada akan ‘ya'yana, kuma Allah ya sa na ga ashe da gaske zai yiwu. To shi wannan abin da ya samu sai ya amayar da shi kuma ga 'ya'yan waɗansu. Ina cikin waɗanda muka amfana, ‘ya'yana da Ummu Sulaim da Ummu Aiman duka a makarantarsa ta Tanzil suka yi karatun Alƙur'ani, suka kuma yi wani ɓangare na karatun boko. To ba abun mamaki ba ne idan Allah ya gode maka da wannan. Don haka kai ma sai ka ƙara gode wa Allah. Idan ka ƙara kuma Allah zai ƙara maka. Allah ca yayi a yi shela a gaya wa kowa, ba a ɓoye za a keɓe waɗansu a gaya musu ba cewa in ka gode wa Allah zai ƙara maka. Wa in ta'azzana rabbukum La in shakartum la azidannakum. Allah ce a yi shela a gaya wa kowa cewa ga sirrin samun ƙari a wurin Allah shine ka gode masa. Allah ka samu gode maka, kai kuma ka gode mana idan mun gode maka. Wannan shine gabar zance ta farko. Gaba ta biyu ita ce in isar da takaitacciyar nasiha ga kowa da kowa a nan, malaman waɗannan yara da su yaran kansu da iyayen yara da sauran mahalarta taro. Jiya taron da muka yi a masallaci na lakca da wannan munasaba ya taɓo ɓangarori duka na rayuwa da yadda Alƙur'ani ke tasiri akan rayuwar mutum. To amma abin da nake so yanzu in cika da shi sai ya zama ta'aliki ne akan maganar jiya, shine ta yaya za a yi mu amfana da wannan abin da aka faɗa jiya na rayuwa da Alƙur'ani. Shine ka zama ɗaya daga cikin uku, a ɗaya daga cikin huɗu. Ko ka zama kai ne mai karatun Alƙur'anin kamar waɗannan yaran, ko ka zama cikin iyaye da za ka sa 'ya'yanka su yi karatun Alƙur'anin kamar yadda iyayen waɗannan suka sa su a cikin karatun Ƙur'ani, ko ka zama cikin malaman Alƙur'anin, ko ka zama cikin waɗanda za ku biyo baya ka koyi iya abin da ya sawwaka, ba sai ka zama malami ba a Alƙur'ani. Amma kar wani daga cikinmu ya zama baya da rabo a Alƙur'ani komin ƙarancinsa. Idan mutum ya samu karatun Alƙur'ani har ya zama kamar waɗannan yaran, darajarsa a wurin Allah ta kai yadda irin yadda wannan muke taro a filin nan, haka za a kira mutum a farfajiyar kiyama a gaban duniya gaba ɗaya, sai Allah ya karrama shi. Idan Allah ya tashi karrama shi, ba kyauta zai bashi ya karɓa a hannunsa ya kunshe ya taka ya tafi ba. Ca za a yi wata aljanna ce ta musamman za a bashi wanda ba mai shiga irin wannan aljannar sai irinsa. Aljanna ce ta mahaddatan Alƙur'ani kuma haziƙai akan karatunsa. Wannan ya tabbata a cikin hadisi cikin Sunan, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yuqalu li sahibil Qur'an iqra warqi ko wartaki warattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilaka ko fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Ce a ranar kiyama Allah zai kira makarancin Alqur'ani. Sahibul Qur'an a wurin malamai shine wanda ya kware ya gwanance a karatun Qur'ani da haddarsa da ada'insa na tajwidi, kuma har ya san ma'anarsa. Wannan shine sahibul Qur'an. Ya san me yake karantawa, ya iya karantawa da baki kuma ya iya karantawa da ka. Wannan shine sahibul Qur'an. Haka idan ba ku kai haka ba, ku sani akwai sauran aiki a kanku. Sai kun kware a haddar yadda ba kwa yin karatu da tata'tu ko da ta'ta'a, sannan ku kware kuma ta yadda za ku iya karantawa da ada'i mai kyau da tajwidi mai kyau, waratilil Qur'ana tartila. Sannan ku kware ta yadda kuna karantu kun san me kuke karantawa. Wannan shi zai sa a samu tadabbur. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce da shi, yi ta karatu, kana karatu, kana haurawa sama, kana haurawa sama, iya inda karatunka ya tsaya, iya inda aljannarka take. Aljanna darajat ne, matsayi matsayi ne. Don haka iya gwargwadon kyan karatunka da ƙwarewarka, gwargwadon inda aljannarka take. Wanda yake sama da kai a karatu da ƙwarewa a hadda da ƙwarewa a ada'i yana ɗan sama da kai, wani yana sama sama haka har zuwa gwani na ƙarshe shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana alwasila saboda ya fi kowa ƙwarewa a karatun Alƙur'ani. Wannan shine saƙo gare ku: ku ƙara ƙwarewa akan karatun Alƙur'ani, ku ƙara ƙwarewa akan bincike a cikinsa wajen iya karanta shi da kuma sanin ma'anarsa. Sai na biyu, ku malaman Alƙur'ani, darajarku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani malami da yake karantar da wani abu a duniyan nan, kun fi kowa alheri a wurin Allah.
Hadisi ne na Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda gare shi, cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Wanda yafi kowa alheri a cikin ku, in dai a babin malanta ne, ko menene kake karantarwa, baka kai malamin Alqur'ani ba, matuƙar kai ka koya kuma kana karantarwa. Wanda ya koyar bai koya ba, ba zai shiga cikin wannan ba, saboda wanda bai iya ba, ba zai iya bayarwa ba. Don haka sai ya zama ta'allam, koya kai kai ma, saboda karatun Qur'ani ba a iya shi daga sama haka kawai kana sauraro a kaset, sai ka zauna a gaban malami, ta'allama, sai ka koya. Sannan in ka koya kuma sai ka koma ka yi shiru baka koyarwa, shi ma baka ci ba, sai ka karantar. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alherin cikinku su ne waɗanda suka koyi karatun Alƙur'ani kuma suka karantar da shi. Allah ka sa mu zama cikin waɗannan. Sannan sai na uku, su ne iyayen yaran nan. Ba iyayen da suka haife su kaɗai su ne iyaye ba, duk wanda yake da 'ya'ya da suke makarantar Alƙur'ani ko makarantar allo ko makarantar tsangaya ko makarantar islamiyya ko makarantar hadda ko wata irin makaranta ce, inda 'ya'yanka suna koyon karatun Alƙur'ani har ya zama za su iya karanta shi su ƙware a cikinsa, to shi ma akwai tukuici da Allah ya tanadar maka, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne hasan, kamar yadda Albani ya faɗa cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, kamar yadda kuma wasu masu ta'aliki da takhrijin Musnad suka ce shi ma hasan ne. Hadisi ne daga sahabbai da yawa, Abu Umama, Abu Huraira da sauransu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar kiyama Allah maɗaukakin sarki zai girmama iyayen wanda ya yi karatun Alƙur'ani, iyayensa, mahaifinsa da mahaifiyarsa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya sa a kawo su, sai a kawo musu kambi kan sarki, crown, sai a ɗora musu. Dau'uhu mithlu dau'i shamsi fi buyuti duniya. Haske da ƙyallin wannan crown kamar yadda hasken rana yake a duniya. Idan ana duhu da dare sai aka buɗe taga, sai ga rana ta shigo, ai kowace fitila aka sa sai dai a kashe. To wannan haske, kamar yadda kake ganin kyalli na rana, kamar haka ne hasken wannan kambi, ta yadda kowa zai gan shi kuma ya dishe kowane haske. Wannan abin da Allah zai wa iyayen kenan. Sannan sai an gama taruwa a filin kiyama kuma, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to a sa musu tufafi bayan wannan abin. Sai a sanya musu tufafi hullatan. An ce alhulla shine kaya up and down, wanda daga sama zuwa ƙasa duka kala iri ɗaya ne. To sai a sa musu irin wannan kayan, ga kuma kambi a kansu. Su da kansu sai a ce musu, sai su tambaya su ce: "Kai, bima kusina haza? Me muka yi ne da aka bamu wannan kaya da daban a filin taron kiyama irin wannan? Waɗansu ma sun tashi tsirara, mu a sa mana irin wannan kaya, a karrama kowa, ido yana kanmu." Sai a ce: "Bi akhdhi waladikum alquran." Saboda ɗanku ya haddace Alqur'ani, ɗanku ya karanta Alqur'ani, ɗanku ya riƙe Alqur'ani, shi yasa aka yi muku wannan. To ko don wannan, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Iyaye, kar ku yi wasa akan ƴaƴanku su yi karatun Alqur'ani. Sako na ƙarshe shine ga sauran mahalarta taro waɗanda ba su faɗa cikin waɗannan ba, ko kuma waɗanda sun faɗa cikin waɗannan ɗin amma su kuma ba su yi wa kansu ba. Akwai wanda ɗansa ya yi karatun amma shi bai yi ba kuma bai damu ba. Akwai wanda ɗansa malami ne amma shi bai damu da karatun ba. Kada wani daga cikinmu ya bari ya koma ga Allah bai riki wani abu na Alƙur'ani a kansa ba. Idan na ce a kansa, ko wanda ya haddace ko kuma wanda zai ɗauki Alƙur'ani ya iya karantawa da kansa. Abin kunya ne ƙwarai da gaske ga mutum musulmi Musamman wanda aka haife shi a musulunci, ya gama rayuwarsa har ya haihu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 23 yana karantar da Alƙur'ani, shi ya mutu ba zai iya buɗe Alƙur'ani ya karanta ba. Na sha maimaita wannan magana. Abun kunya ne a wurin mutumin da yake sallah sama da shekara 20 kana sallah, amma har ka mutu ba za ka iya ɗaukar littafin Allah ka buɗe ba. Za ka iya karanta jarida, za ka iya karanta novel, za ka iya karanta saƙo a waya, za ka iya gane sunayen mutane, amma in ka buɗe Ƙur'ani ba za ka iya bambanta sunan Allah da sunan Abi Lahabin ba. In ka buɗe Alƙur'ani ba za ka iya gane ina ne aljanna, ina ne wuta ba. Za ka iya gane a cikin Alƙur'ani nan wata sura ce, can wata sura ce. Ka iya kul a'udhu bi rabbin nasi, amma an ce ka nuna a ina take baka sani ba. Ka iya sabbi, amma an ce ina yake Alƙur'ani baka sani ba. Wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne a wurin musulmi. Ba dole ba ne kowa ya haddace Qur'ani, amma dole ne kowa ya iya karanta Alƙur'ani, saboda mafi karanci shine kowace sallah sai an karanta wani abu na Alƙur'ani kafin sallar ta inganta. Don haka karanta Alƙur'ani dole ne. Ba yadda za a yi mutum ya zauna a rayuwar nan ta duniya, mafi muhimmancin saƙon da Allah ya aiko shine Alƙur'ani, amma har ka mutu kai baka iya komi ba a ciki. Mazanku da matanku, don Allah mu tashi mu koyi karatun Alƙur'ani. Wanda ɗansa yake zuwa makarantar Islamiyya, ya ajiye ɗan mana, ɗan ya koya masa. Wadda ‘yarta take zuwa makarantar Islamiyya, ta sa ‘yarta ta koya mata idan ita ba za ta je makarantar ba. Amma ba uzuri ba ne ka zauna ka rayu har ka mutu baka iya karanta komi ba a cikin Alkur'ani. Ba dole sai ka haddace Alkur'ani ka samu ladar karatun Alkur'ani ba. Duk inda Allah ya ce masu daraja ta Alkur'ani wajen karanta shi, Allah yake cewa, bai ce sai wanda ya haddace ba. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Karanta shi ba dole ba ne sai wanda ya haddace kafin ya shiga cikin yatlunahu haqqa tilawatihi. Duk inda Allah ya umarni a karanta Qur'ani zai ce a karanta, da wanda ya karanta da ka, da wanda ya karanta da littafi, dukkan su talawul kitab. Utlu ma uhiya ilayka minal kitab, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atlu alquran. Karanta Alqur'ani dole ne, umarni ne. Kar wani ya zauna daga cikinmu ya koma ya je samu Allah bai iya komai ba a cikin Alkur'ani. Sannan kusa ta ƙarshe ita ce, duk wanda ya haddace wani abu na Alkur'ani, kar ya yadda ya mutu ya je wajen Allah bayan ya zubar da wannan karatu. Na razana tun lokacin da na taɓa ganin tafsirin wasu cikin magabata na ayoyin cikin Suratu Taha, suka ce ana magana akan wanda ya haddace Alkur'ani ne ya manta. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Suka ce wannan yana magana akan wanda ya haddace Alkur'ani ne ya zubar. Duk wanda ya haddace Ƙur'ani ya yi wofi da shi, ya yi watsi da shi, ya bar shi ya zube, in ya tashi ranar kiyama a makaho zai tashi. To nan ne zai ce wa Ubangiji, yaya za a tada ni makaho bayan ni mai gani ne? Sai a ce atatka ayatuna fa nasitaha, ayoyi na aka baka sai kai watsi da su, kai ma yau za a yi watsi da kai. Tunda ayoyin nan da ka gani ka haddace ba su yi amfani ba, baka da amfanin ganin, don haka makaho za ka tashi. Sahha aw lam yasih, a wannan tafsirin abun tsoro ne. Allah Ubangiji ya amfanar da mu, ya albarkace mu da albarkar Alkur'ani, ya kuma albarkace mu da 'ya'yanmu da iyalanmu, ya kuma sa Alkur'ani ya zama mai cetonmu a ranar kiyama. Na gode. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.